Iri-iri. Kuma har yanzu takunkumai suna nan ba a hudda mu ba su. To kenan tana yiwa tunda pression ta yi yawa aka sa shi, tunda ni in ta tawa ce ma ni nace da wannan babban taron a yanzu a dakata shi. To amma ni ban san abin da ke faruwa ba a Nijar. Don haka kenan yanzu dai an sa dai taron. Shi abin da muke fata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi taro lahiya, a ƙare lahiya, kuma Allah ya sa wannan taro shine zai sa gimshikin da za ƙasarmu za ta tafi gaba. Saboda ba yau ba ake tare-tare wannan irin taron. An yi Conférence Nationale wadda ita ce ta ba Nijar daman ta hau tafarki na demokradiyya, wanda a yau diya suke karewa ɗan rajin demokradiyya. Demokradiyyar nan a cikin shekarun waɗannan duka da ta shuɗa, ba abin da ta tsinana ma ƙasar mu ta Nijar sai dai talauci da rabuwar kai, ababe dai ga nan illa da ta ma ƙasashen mu na Afirka, ba Nijar kaɗai ba. To wannan shine kenan magana da za mu yi. To a cikin wannan babban taro yawanci an gayyaci mutane da dama daga jihohi, an ɗora bureau kwamiti wanda shine zai kula da duka ayyukan da za a yi na taron, iya da shugaba, kuma hallo a ƙarƙashin shi akwai vice president, vice president hal guda nawa, takwas ne ko? To ina gani don ka après kuma kowanne an yi su commission, wanda su ma commission ne waɗanda su ma akwai ayyukan da aka ba su. To waɗannan su ne za su je a cikin kwana 4, du 15 au 19 ne. Za su je in yi so su je su tantance abubuwan da ya kamata a yi a gani gimshikin da ƙasar za ta tafi a saman shi. To kafin dama a shi wannan babban taro a buɗe shi, kowace jiha ta Nijar an tuttura, an ce su je duka su zaɓo delegate kinsu da saura, kuma su je duka kowa, kowace dai jiha abubuwan da yake damunta a je duka ko a tantamna. Kenan ba yau ba ne aka fara démarche cikin shi wannan babban taron da za a yi. To a cikin wannan babban taro da za a yi shine a nan za a zo a tantance duka ababen da za a yi na transition kin, yanda za a ɗora ƙasar bisa kan turba ta demokradiyya. Wannan babban taro an buɗe shi ne, shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya yi maganganu, ya yi jawabi a game da muhimmancin na taron. Bayan haka akwai kuma hallo jawabi wanda shi ma ya ɗauki hankalina, shine jawabi na gwamnan Yamai Asman Abdu Haruna, wanda ya ja hankalinmu sosai, ya jayo hankalin 'yan Nijar a game da muhimmancin na taron, kuma ya yi Allah wade, ya yi tir da ita wannan demokradiyya wadda Nijar ta hau turbar demokradiyya shekara 35. Kafin a yi wannan zaman taro, akwai zaman taro da aka yi na Conférence Nationale wanda aka shahi wata 3, aka shahi ana cacan baki a game da shi. Wannan wata ukun da aka shahi, wata 3 aka shahi ana cacan baki Conférence Nationale. Da wayan mu aka yi Conférence Nationale, mun san duka aktokin waɗanda duka suka yi Conférence Nationale kin, waɗansu huskokin na 'yan siyasa a nan aka fara ganin su a Conférence Nationale, babban muhawara ta ƙasa ko wadda Allah shi karan shi Professor André Salisu ya yi présider. To muna da wayo, duk mun san abin da ya faru, a gaban idan mu aka yi ita wannan Conférence Nationale kin. Mun san su wane ne acto, mun san duka irin maganganun da aka yi a cikin ta. Babu dogon turanci da ba a yi ba. An ka da kuturori, an kawo profesorori, an ka duk wanda ka sani masana na Nijar da an kasu, an ka yan boko, an ka kaza, da an kasu gurin wannan conférence kin. To amma yanzu a shekara 35 bayan Conférence Nationale, ƙasar mu ina ta tahi? Bayan Conférence Nationale kin nan, ƙasar mu ta shiga cikin ƙalubale iri-iri. Da demokradiyya ta zo, to a lokacin nan ne kuma duka ƙasar mu ma ta ƙara koma baya. Duk waɗansu tsaffin kamfaninnika wanda zamanin Seyni Kountché, Allah ji karan shi, da Diori Hamani, Allah ji karan shi, muna da kamfaninnika a da. Amma tun da wannan conférence da aka yi ta aka ka démocratie, shikenan yawanci duka wannan kamfaninnikan namu tura suka ƙwace su. Aka zo aka sa mu cikin haraka ta tsari na gashi da suna FMI, Banque Mondiale da sauransu. To a lokacin nan ne aka zo aka yi devaluation bayan conférence na franc CFA da sauransu. Ababe dai ƙalubale iri-iri. Kuma waɗannan aktokin waɗanda suka yi ruwa da tsaki tun daga wannan lokaci aka buɗe parti politique, parti politique, to su ne suka fara jagorantar Niger. Yawancinsu hal a yau hal a gobe su ne ake ta tahiya da les mêmes ancien système. Yawanci démocratie ba abin da ta kamo mu sai rabin kai na al'umma, sai talauci. To wannan su ne duka ababen da muka gada na demokrasiya.
Shi yasa da aka yi juyin mulkin wannan, aka yi shi na 26 juillet, 'yan ƙasa da fifin da suka fito saboda ƙayar da aka gasa musu a hannu ne tsawon shekara 13 na 'yan mulkin demokradiyya. Shi yasa suka fito da fifi, sun gani a lokacin nan a cikin kurkuku ne suke. Bakar wahala ce aka sha. To tun bayan mako wannan kin zaɓe na farko ma da aka yi na demokradiyyan, wanda Alhaji Muhammad Usman shine ya lashe zaɓe, ya kasance shugaban ƙasa na farko na Nijar na demokradiyya. Mulkin shi shi ma bai tafi ko ina ba, ya yi shekara shi 3, rikici ya barke tsakanin shi da su da 'yan tarayya, da shi da su Mahamadou Issoufou da marigayi Hama Amadou, aka yi ta cece kuce hal ya kai Ba'ara Mai Nasara ya zo dakatar da su, ya amshi mulki. Ba'ara Mai Nasara shi ma ana nan ya taso, shi ma iya neman ƙasa ya hudda ta daga cikin ƙalubalen da take, ya ɗora ƙasa bisa kan turbar da ya kamata ƙasa ta ci gaba. Shi ma 'yan siyasa suka yi ca, aka je aka mishi juyin mulki wanda ya sanadiyar rayuwar shi, aka halaka shi har lahira. Dauda Malam Wanke bayan ya mishi juyin mulki ya zo ya riƙon ƙwarya, da ya ƙare riƙon ƙwarya aka zo shi ma daga nan ya ba da mulkin ga 'yan demokradiyya. Tanja Mamadu, Allah ji karan shi, ya lashe. Ana nan Tanja Mamadu, Salou Djibo ya zo shi ma ya juye da shi, ya mishi juyin mulki. Tanja iya cikin ya ɗora ƙasa bisa kan turba, aiki ya ci gaba a ƙarƙashin Tanja Mamadu, wanda ka kama mini tun daga lokacin su Diori Hamani ka zo mun zamanin sai kunce ba mu ji kamshin ƙasar mu ba tana so ta huta daga cikin ƙalubale sai zamanin Baba Tanja. Shi yasa ake ce mai Baba Tanja. Me yasa ikon Tanja ya resir? Saboda Tanja ya maida harkar siyasa irin wannan ta bangaranci ko ta jiha ko ta wani kabilanci ko ta wani mi, ya sa kishin ƙasa gaba kuma ya sa talakawa gaba. Shi yasa mulkin Tanja ya ɗore kuma ya kwatanta adalci. To wannan ƙasar mu kun ga duka cikin irin ƙalubalen kudeta, riƙon ƙwarya, aje a yi zaɓe, a yi kaza. Wannan shine demokradiyya. Babu abin da ya tsina ma ƙasar mu. Tattalin arzikin mu ya rage, ilimi ya rage, abin da ya karu sai regionalism, sai kabilanci, sai kaza, sai kaza, abin da ba za a rasa ba. To wannan zaman taro ba yau ba aka fara shi. To wancan da aka yi tubalin ba a dora shi ba da kyau, shi yasa ta kai mu ga haka. To kenan waiwaye adon tahiya ake cewa, ko ba haka ba? Eh, don ka yanzu abin da za mu tsaya mu yi nazari, musamman ina kira ga su waɗanda aka ba amanar ci gaba da wannan harka ta taron ƙasa, da su CNSP, da su ne yanzu jagorori na ƙasar Nijar. Kakafkinmu sai mun ji tsoron Allah, mu san ƙasar wannan amana ce aka ba mu ita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne, dukkan mu makiyaya ne, kuma kowane makiyayi sai Allah ya tambaye shi a game da amanar da Allah ya bashi. Mu sa a kanmu wannan taron da duka waɗanda suka taimaka Mahatma Gandhin nan suka zamna, wannan mala'iku sun rubuta, Allah iya kallon mu, kuma gobe kiyama gaban Allah za mu amsa tambayoyi abin da muka yi a gurin. 'Yan ƙasa an yi juyin mulki ne sun ji daɗi kamar mi. Ba a taɓa ba yin revolution a Nijar, yanzu ne aka fara yin wannan revolution kin. To wannan tubali ne wanda shi ne zai girka ƙasar mu, ita ce foundation kin. A yanzu ne za a yi foundation kin Nijar. A can fa babu wani zancen foundation tun daga independence da aka ce an ba mu ta takarda, babu wani zancen foundation. Ƙasar tangal tangal ne, ba taɓa zama. A yanzu ne muke neman ƙasar mu, muke nema mata mafuta. To kenan dole ne sai mun ba shi wannan babban taro na ƙasa muhimmanci, sai mun ba shi muhimmanci, sai mun sa a kanmu da kakafkin mu. Wallahi Allah, amana ce ƙasar wannan ta Nijar aka ba mu, kuma gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Duk da yake da yawa daga cikin waɗansu 'yan siyasa ba sa tsoron Allah, ba su san akwai kiyama ba, shi yasa suke sace dukiyar ƙasa. Kamar akwai magana da gwamnan jihar Yamai, Allah ya saka mishi da alkhairi, yayi magana wadda na ganta a yanar gizo tana yawo, magana wadda ta tada ƙura, wadda magana ce ta adalci, magana ce ta gaskiya. Duk abin da gwamnan Yamai ya faɗi, abin da yake faruwa ne a Nijar. Wannan ita ce gaskiya. Fa ma za ba'adal haqqi illa dalala. Daga ƙin gaskiya sai bata. Kuma duk abin da muka ƙi gaskiya fa, to wallahi sai mun ji asha. Ya ba da misali shekara 35 aka yi na demokradiyya, ya ce 'yan siyasar waɗanda ga su nan muna tare da su suna sahun gaba, saboda an gayyato duka tsahin shugabannin ƙasa na Nijar, an gayyato firaminista tsahi duka waɗansu waɗanda duka mun san su, duka mun na ga fuskoki an gudu. To wannan kamar iya ya jefa muku ƙalubale ne, ya ce ku diba ku gani shekara 35, ya ce sai siyasa ta clanism, ta favoritism, ta kaza kaza kaza, faran ami e ali, haka ne, fact ne kawai. Eh, Za a yi kawai tsakanin wani da wani da wani da wani. Ya koma gouvernement PAC ne, parents, amis et connaissance. Shine aka yi ta yi. Babu adalci, babu justice. Dole ƙasa in ana so ta ɗore sai an tabbata adalci. Sama da ƙasa suna tsaye ne cak bisa kan adalcin Ubangiji. Kuma duk wanda aka ba amana, ka sa a kanka da duniyar nan kalilan ce, ta ya za ka barta? Shugabanni diya sun shuɗa, kowane shugaba ya zo ya riƙa diba amana ce aka bashi, tana da Allah. Ya san da akwai wata rana fa, yawmat tubulas sara'ir, ranar da ba abin da zai amfane ka sai imaninka, sai abin da kai. To diya daga cikin 'yan siyasa bisu tuna da wa'ansu, bisu tuna da kiyama, ba sa tuna da lahira, ba sa tuna da lahira. To ya yi magana shi General Asman Abdu Haruna cewa ku waɗanda kuke nan suna nan cikin salkin, dukansu suna zamane. To waɗansu ni in a matsayinsu nake daga ran nan na kare ma shiga wannan harkar ta wani, na fita ma daga cikinta, wallahi sun matallahi. To duniya mutum in ta ruɗe shi baya ganewa sai lokacin kawai da ya shi aka bari. Sau lokacin da ya shi aka bari, duk irin mulkin da aka baka na duniya, wasu sun shuɗa sun tahi. Duniya mazaje suna tahiya, wasu su zo, amma ita ƙasar tana nan. To don haka wannan taro ni a can da na ce a ɗan dakata shi ma gudun irin ƙalubalen da iya yake iya ta wannan tasowa. Shi mentalité mu nake dibawa har yanzu, kwakwalen mu na 'yan Afirka mu nake dibawa har yanzu, kwakwalen mu na 'yan Afirka wallahi bai cika ba daidai yanda abin da ya sa muka koma baya da 'yan Niger kin. Mentalité mu har yanzu, décolonisation mentale har yanzu bamu kai ba ko rabin rabin inda za mu kai décolonisation mentale bamu kai ba. To kuma in babu décolonisation mentale, révolution kin ba inda za ta yi. Abinda mu muke ma gudu kenan tunda aka yi juyin mulki. Kun gani, ba sana'a ta bace, ba sabo na ba ne, ba aiki na ba ne na hawal wani yanar gizo ko in zo in faɗakar ko in zo in ja hankali na ƴan uwana, in gwada musu kalubalen da yake fuskantar mu. Amma dan na san ni dan Nijar ne, akwai wani hakki a sama na wanda gobe kiyama Allah iya tambaya ta: a wannan lokaci da ƙasar ku ta shiga cikin ƙalubale, wace gudunmuwa ka kawo? Gudun wannan shi ya sa mu cikin wannan abin. Ba dan wani ya biya mu ba, ba dan wani position na ba muke nema ba, ban mu neman komai sai abin da Allah zai mu, abin da muke da narhin asiri wanda Allah mun gode mishi. Amma wannan taro da za a yi shi iya da muhimmanci, don haka mu ji tsoron Allah, mu tabbata adalci, mu kawo ababen da za su hudda ƙasar mu daga ƙalubalen da ta samu kanta. Duk wanda aka ba wannan amana ta wannan taro, to wallahi Allah ku tsaya ku yi aiki tsakaninku da Allah, ku yi aikin da zai hudda talakawa 'yan ƙasa, wanda zai abin ne zai wakilci duka 'yan ƙasa, duka 'yan ƙasa. Tunda yanzu in an ce wakilan 'yan ƙasa a bisa kan tsarin demokradiyya, 'yan boko ne za a kawo, a kawo professor wane, dakuta wane, duk mun gansu a conference, dogon turanci duk mun gan shi a conference. Ba za a diba ba ƙasar yanda za a yi structure kinta, a dora ta bisa kan tsari wanda ya dace da ita. Za mu iya yin demokradiyya ta mu ala Nigerian, yanda na kawo muku misali na Iran. Iran, lokacin da aka yi juyin juya hali a Iran 1999, zamanin da wannan Ayatollah Ruhullahi Khomeini ya zo ya kori, gashi da suna Reza Pahlavi, Muhammad Reza Pahlavi, wanda lokacin nan shine le Shah d'Iran, wanda shi karan farauta ne na Amurkawa da na Ingila. Aka kore shi a lokacin da su da suka zo sai suka gane duka wannan harka ta demokrasi ko wace harka ba za ta yi ba. Suka zo suka ka kundin tsarin su wanda aka ɗauko guide suprême, shine leader suprême, sai yan leader religieux, suka ɗauko les politiques, président a ƙarƙashin shi da wanda suke yan majalisa da sauransu. Yanzu guide suprême kuma shine ke saman duk waɗansu abubuwa da za a yi. Malamai ne ake kawowa, masana na addini da lattijawa da kaza, aka gangama da 'yan boko da 'yan al'ada da 'yan kaza, haka aka gama Iran, kuma aka yi centrer kin shi a bisa kan harka ta tsari na addini. Shi yasa aka ce République Islamique d'Iran. To mu a yanzu alƙiblar da za a huddo ita ce muke fatan a ɗauki, a yi la'akari da irin couche sociale kinmu da gare mu a Nijar, ya kasance an sa duka couche sociale, tunda an ce Forum National Inclusif. Inclusif, ça doit inclure tous les Nigériens sans exception, na ƙauye da na birni. Na ƙauyen wa'insu an ce ga wanda suke représentants, ba représentants ba suke yi. Mu wannan gwagwarmaya da muke ciki saboda talakawa muke ciki. In na tahi Nijar na ga talaka ne yanda suke wahala da almajirai suna bara da kaza kaza. Wa'annan har yanzu ba a ka tsarin da su abin da yake shafar su ba. 'Yan birni ne da 'yan maraya da 'yan boko su ne. Kamar yadda aka yi conseil consultatif, mine ne tsinana? Ba shi ba ne da conseil consultatif ne, daga nan ma kuma arrangement ne za a yi, a zo kawai a yi taron shan shayi a watsi, kuma ƙasa ta koma gidan jiya. Mu shine muke ba ma fata. Abinda muke so, a ɗora ƙasar bisa kan turbal wanda justice na farko ya kasance daga yanzu sai yanzu.
Babu yanda za a yi waɗansu su zo su sace kuɗin ƙasa su zamana ana kallon su. 'Yan ƙasar Nijar yanzu wannan ɗanɗano da suka yi na révolution ba za su koma baya ba. Yanda suka huto suka yi dafifi, bayan Allah nan da yawa da suka huto sun yi ta kwana a escadrille, saburo ya cije su, wa cije su. Na tahi, j'ai vu de mes propres yeux, da ido na na tahi escadrille nan, na ga abin da ke faruwa. Daga nan America na ciri tiken jirgi lokacin da aka wannan na tahi in je in ga abin da ke faruwa. Na ga abin da kuma yake faruwa, na ga wahalar da 'yan Nijar suke ciki da suka sha a ƙarƙashin demokradiyya, da irin fir'aunancin da aka gwada musu. Kuma Nijar da yanda ake satar kuɗin ƙasa na fitar hankali, a kamar yanda gwamnan jihar Yamai ya faɗi, wanda ya kasance siyasa babu wani alƙibla sai le nomadisme politique. Shine yau kana nan, in ma ka faɗi gobe za ku je ku yi alliance, ka tafi can, ka tafi can. Parti politique a rage su, a maido wani parti uku ne ko huɗu ne. Wannan shine nake gani abin da zai iya kawo mu sauƙin al'amura. Ya kasance a cikin wannan tsari sarakan gargajiya a kasta cikin da za a ba su, in ma za a yi assemblée ne, za a yi wata kuma sénat ce da sauransu, da waɗannan kwamiti na lattija da saura waɗanda za a riƙa tantance duk wata doka da za a hudda, sai waɗannan sai ra'ayi check and balance, kamar nan America. Kamar nan America, ba dole za mu bi tsari irin na Faransa ba ko ni, a'a, tsari za mu ɗauko irin namu na Niger. Ya kasance muna da Conseil des Oulémas, ya kasance na gargajiya na tradition kin sarakan gargajiya, ya kasance na législatif can daban, kuma su ma nan Conseil des Oulémas, kuma de l'autre côté na sarakan gargajiya na al'adun wanda za su yi. In ya so a samu les gardiens de cette révolution comme en Iran, a samu masu tsare ita wannan révolution kin wanda za mu yi passer kinta de génération en génération. Wannan babban aiki ne a gaban mu, ba ƙarami ba. Ba shine nace abu ne wanda iya da buƙatar mu yi nazari. Ba wanda yake biye da mu, babu wani abin gaggawa a cikin shi, babu wanda yake biye da mu, saboda wannan in muka yi rater kin wannan karan, to kawai ba mu san ba kuma abin da zai iya faruwa. To shi yasa a kowane lokaci in mun ga wata baraka tana hutowa sai mu rihe ta. Lokacin da aka sa abin na taro da mutanen da aka sa cikin abubuwa da yawa sun yi ta kira na daga Niger: "Alhaji Bubakar, mun ji wannan abubuwan, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, mu gaskiya kaza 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 kaza." In ce a'a, ku gane ba, ba haka ba ne. Na yi ta kwatanta ma ƴan uwa muhimmancin shi wannan babban taro, duk da na ce ni an ana ra'ayi ne a yanzu bai ma dace ba mu je mu zama a yi wannan taron, saboda irin ababen da suna iya su biyo baya. Kuma a yanzu ma kafin ma a je wani wannan sun yi ta yaɗa yanar gizo ababe na division na wane ne na wane ne, par rapport à certains leaders politiques da sauransu, sun yi ta yawo. Kuma mutane wannan ba a iya a hana su, tunda mutum in ya kai iya wani abin shi iya gungunin shi daga ƙasa, abubuwan wataran in suka abin da ni nake gudun kenan. Kuma wannan shine abin da yasa ni nace taron nan pour l'instant da a dan dakata shi, 'yan CNSP su ci gaba da aikin su. Mun ga CNSP kenan tun da suka zo ba su yi dai zan ba aikin da suka yi, in ka ɗauke shi ka ɗora shi a saman sikeli, 'yan demokradiyya ba su yi shi ba. To amma mentalité kin mutanen mu da yawa ba wannan aikin za su diba ba, za su diba yanzu cewa ga waɗansu wanda suka cuce su, amma kamar ana tahiya da su, kuma da su ake tahiya, ana tahiya da wani, ana tahiya da wani, ko su ba su ga ba wani sauyi a cikin abin da aka ce an zo a sauya musu. To mu iyaka na mu fashin baki za mu yi, mu ba da shawara. Shawara ce tamu. Shawara ko in ka ba da, in an gani an kalle ta da idan basira ta dace a ɗauka, sai a ɗauka. Me amma duk abin da zai maida mu baya, ni shine nake combattre. Shi yasa duk abin da muka ga na baraka zai taso, sai mu ce a rihe nan, a gyara nan, a rihe nan, a gyara nan. To yanzu wannan taron ƙasa, kamar yadda na ce muku, iya da babban muhimmanci. Tubali ne za mu ɗora na gina ƙasar mu. In muka saki aka kuskure, to Allah subhanahu wa ta'ala kawai sai dai mu ce Allah ka mu sauƙi. Dan haka tunda Forum National ne inclusif, il faut tenir compte da duka waɗannan couches sociales kin namu. Malaman gargajiya ne wannan, gashi da suna malaman mu ne na addini, sarakan gargajiya ne, a ba su statut mai ƙarfi, a samu check and balance wanda ba za a ba a ce shugaba iya da matuƙar power wanda kawai in ya tashi zai iya kamar sai petit dictateur kamar yadda muka yi a baya, wanda duk wanda aka ga dama ana iya alike shi, ra'ayin shi ne zai ba da ko kaza. A'a, ai démocratie kin da ake ce, ai ba abin principe démocratique kin. Inda a ce ana bin shari'o'in na demokradiyyar da gaske a ainihi a takarda, système kin démocratie ba da wani aibi. To amma ba abin kawai abin da ake cewa démocratie a je a yi zaɓe. Zaɓe ba shi ba ne, shi c'est un élément parmi tant d'autres na démocratie. To waɗanda ake ɗauka su yi représentant 'yan ƙasa ba su da alaƙa da 'yan ƙasar ma. Sai a ɗauko wani wanda a Turai je karatun shi, babu ruwan shi, bai san réalité kin Nijar ba, bai san 'yan ƙauye, babu ruwan shi. Shi dan boko ne, dan takarda ne. Haka ne aka yi ko duka wancan duka da aka yi na conférence da aka kare, 'yan boko ne aka kenan. Duk sauran da ba dan boko ba an maida shi de côté, akwai discrimination. A in mulkin ne wanda dan boko ne, talaka su an maida su de côté, sai dai ai marginaliser kinsu, ai piétiner kinsu. Talaka suna cikin kunci na rayuwa.
Wa ke représentant su? In député ne aka zaɓa, sai ya tahiya mai kwancin shi, bai san ba ma aikin da aka zaɓe shi saboda shi. To dan haka député, in député ne ko wani mi, kamar yanzu a nan ga États-Unis, waɗanda suke House su ana ba su shekara 2 ne. In baka yi aiki ba a shekara 2 kin 'yan ƙasar ka za su yi sanctioning ka, 'yan garin ka za su kore ka. Talaka kuma ku san hakkin ku a bisa kan ma'ikwantan ku. A nan Amurka me yasa 'yan démocratie suka faɗi? Eh, wannan 'yan Parti Démocrate suka faɗi, 'yan Republican suka ci. System kin ne wanda kai na ƙarya ne aka yi ta musu, ƙarya ne aka yi ta musu na inci, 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 amma incin da bai amfanar iyalin su Amurka, incin da ba su ganin ci gaba, suna kunci na rayuwa da saura. Kawai da suka ga Trump ya zo, suka ki zaɓa duk wani ɗan siyasa wanda yake Republican ne ko Democrat. Ba dan suna son wannan. Trump ya fito iya gaya musu duk, iya tona asiri abubuwan da yake faruwa. Shi babu ruwan shi, ba ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne. Suka je ma Trump, Trump ya farma wannan revolution kin. To me yasa a yau aka juya ma démocratie kin baya a Niger da aka yi coup d'état? Ai wahalar da su 'yan ƙasar suka sha ne shi yasa kuma da harin da aka ce za a kama ƙasar, 'yan ƙasa suka tashi suka haɗa kansu, suka haɗa kansu, saboda sun san in aka kama ƙasar hari, mu a nan kwana muke muna ihu mutane su tashi, a tashi a kama. Saboda in aka kama ƙasar nan hari, mu ba a Niger ba muke. To inda muna da irin comportement kin na 'yan sauran 'yan uwanmu da suke gida, mu ma za mu yi kwancin mu ne, mu ce a ce kai abin da bai shahe ka ba ne suke gaya mu a nan, me yake sa kuma ku yi ta ihun banza? Ku shafa ma kanku lahiya, ku shafa ma kanku lahiya, kar ku ba kanku wahala ta komai ma, in dai mutanen mu ne. To amma mu dan Allah muke, dan Allah ya biya mu muke yin shi. In kana yi dan mutum ne zaka iya kwasa, amma in kana yi dan Allah, in kana dan kiyama, gobe kiyama Allah ya san mun yi dan mu kuɓutar da talaka Niger, irin zaluncin da ake musu, irin hali na kunci na rayuwa da 'yan Niger suka samu. Sakamako kuma akwai laihinmu saboda ƙeta gare mu da baƙin ciki. To a yanzu akwai diya waɗanda suna nema yau wannan mulki ya faɗi. In ya faɗi, wane ne zai ɗanɗana kuɗa shi? Ku ne za ku ɗanɗana kuɗa ku. Waɗanda suke nema su ɗarma alaƙa da Faransawa ko da 'yan demokuraɗiyya, ƙasar a kawo mata aibi, a kawo mata cikas, waye zai nadama? Ku za ku yi nadama. Tana wa kafin mu yi nadama, ku kun yi nadama, ku kun cuta a can. Mu a nan muke, ni America nake, ina da takardun America, ɗan ƙasa ne, ina da komai, ina da takardu na nan, citizen ne na nan. To amma in na sa irin wannan mentality irin tamu ta gida, ta keta, ta bakin ciki, anami mi na rasa? Me yake damuna? Mi na rasa? Mi zan je wanda wani dan siyasa ne Niger zai bani? Mi zan je gurin wani, in je gidan wani in yi bara ko ne bani wani abu, ko in nemi wani matsayi a gurin wani? Ban rasa komai, alhamdulillah. To muna yin shi saboda talakawa bayin Allah na Niger. Talakawa, wallahi summa tallahi, su suka sa cikin wannan gwagwarmaya, saboda amana ne, ƙasar nan tamu amana ce a gare mu. To wannan nasiha ta zuwa ga waɗanda aka ba su hakkin tahiyar da shi wannan forum kin da za a yi na kwana 4, du 15 au 19 ne ko kwana 4. Ku ji tsoron Allah, kadda ku sa san rai a cikin aikin da za ku yi. Tsakaninku da Allah za ku yi, saboda wallahi summa tallahi amana ce, c'est un lourd fardeau. Wallahi gobe kiyama sai Allah tambaye ku. 'Yan siyasar da suka ci amanar Nijar, in a nan duniya ba a kama su ba, a lahira Allah zai danke su. Kuma dankal Allah ita ce wanda ya kamata mutum ka ji tsoro. To ku mai da amana ga mai amanar, ku mai da amanoni ga waɗanda suka dace a ba su amanar. Shi yasa Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha. Allah ya ce ku mai da amanoni zuwa ga ahalolinta. An ba ku amana na ku ci gaba, ku ja gaban ragama na shi wannan forum kin. To ku yi adalci a game da shi wannan koken 'yan ƙasa, ku ji shi, ku sa shi. Kuma abu gimshiki na tsayar da adalci shine justice. Justice mu c'est à revoir. Justice nigérienne, c'est à revoir. Me zai sa dole sai an samu check and balance? Kamar yanzu ana America, me yasa da ana zancen na ji l'Afrique n'a pas besoin des hommes formés, elle n'a besoin que des institutions fortes ou waye kaza kaza. Voilà, wannan c'est un discours na Obama da ba africain. Souvent on a besoin des hommes forts, parce que s'il y a pas des hommes forts à la tête de l'État, ba zai yi ba a samu kuma institution kin a respecter su, a samu un homme fort mai tsoron Allah, kamar yadda Abdurrahman Tchiani mun ga preuve shi da ya zo ya nuna cewa amana wannan iya roƙon Allah ya bashi ikon sabke ta, kuma muna taya shi addu'a Allah bashi ikon sabke ta. Muna roƙon Allah kuma duk maganar da yake, ko shi ko Premier Minister Lamine Zeine, zaka ji burbushi na imani a zuciyarsu. Sai muka ga suna da burbushin imanin, to insha Allah mu kuma za mu taya su, saboda masu imanin muke so a sa. Ai problem kin namu ba wai haraka bace, haraka ce ta rashin tsoron Allah. Shi za a faɗakar da mutane da shi, changement de mentalité, décolonisation mentale kin wannan ita ce yanzu aikin da yake gaban mu, mu 'yan Nijar. Amma duk abin da za a yi, in ba a tsaye da adalci ba fa, zalunci shi bai ɗorewa. Wannan mu san da haka, zalunci bai ɗorewa.
Su waɗannan 'yan tarayya ba su yi tsammani ba, sun ba kansu shekara 50. Tunda ka san shi ɗan adam iya son kullun ya ta samu ne, babu ruwan shi. Wani in ya sha giya ta mulki ko ta duniya, to wallahi baya tuna lahira ma. To ku riƙa tuna lahira, kowa zai kare, ba wanda zai shekara 100 a nan. Yanzu waɗansu daga cikin 'yan siyasa sun shekara 75, amma suna gani nan gaba ma suna da wata shekara 10 10. Ka sa akan ka yanzu ka je ka yi prepare mutuwarka. Me ya muku saura a duniya? Har za a je ana cece ku ce ma wai. Yanzu kana ga wani suna da 90 ma, kamar Cameroon wannan gashi da suna 93, kusan shekara 100, Paul Biya iya neman iko. Kai, shine Allah yake wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce komai iya tsuha a jikin ɗan adam, ya ce sai guri, guri shine bai tsuha. To Allah ka raba mu da irin wannan dogon gurin. Eh, durul amal, Allah ka.